Magana ta ƙare, ranar Asabar malamai za su tafka muƙabala da Sheikh Idris.
Muƙabala ta tabbata.
To dama dai masu magana sun ce ƙarshen alewa ƙasa, sannan kuma sun ce ƙarshen tuka-tuka tik. Daga ƙarshe da gwamnatin jihar Bauchi ta kwaikwayi abin da aka yi a jihar Kano, inda za a shirya muƙabala ranar Asabar tsakanin malamai da Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. Tuni dai gwamnatin jihar Bauchi ta miƙa wa Sheikh Idris ɗin takardar gayyata, kuma ya karɓa ya rattaba hannu, wanda ya tabbatar da cewa a shirye yake akan wannan muƙabala.
Ranar Asabar mai zuwa akwai muƙabala. Takarda ta zo gurina daga hukumar shari'a, kuma na sa hannu na karɓe ta hannu biyu. Dama abin da muke jira kenan.
To da dukkan alamu dai irin abin da ya faru a jihar Kano akan Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara shine zai sake faruwa a jihar Bauchi, domin kuwa abubuwan guda biyu ta wasu ɓangarori sun yi kama da juna. Da farko, kamar yadda gwamnatin jihar Kano ta tuhumi Abdul Jabbar da yin ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma da Sheikh Idris da wannan zargi ake tuhumarsa. To shi da a ɓangaren Sheikh Idris wata kalma ce guda ɗaya da ya faɗa wadda ta janyo duk wannan hatsaniya, wadda Sheikh Idris ɗin yake cewa baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun kafin ma dai gwamnati ta shigo ciki a shirya wannan muƙabala, malamai da dama sun yi maganganu akan maganar Sheikh Idris ɗin, inda malaman Izala kafataninsu suka tafi akan cewa babu kuskure a cikin maganar Sheikh Idris. Hasali ma gaskiya ya faɗa kuma tabbatar da tauhidi ne, wato kaɗaita Allah. To ganin cewa cece-kuce ya yi yawa akan maganar, hakan ya sa Sheikh Idris Bauchi ya sake fitowa ya jaddada maganar tasa akan cewa eh tabbas maganarsa haka take, baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato dai yana nan akan bakarsa. Wannan kuma da kuke gani ita ce takardar da aka rubuta wa Sheikh Idris, wadda ta fito daga Bauchi State Sharia Commission, inda aka gayyaci Sheikh Idris ɗin domin ya fito ya wanke kansa akan wacce magana da ya yi cewa baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dai ɗaya daga cikin Tijjaniya, Sheikh Junaidu, wanda shi ma ɗan jihar Bauchi ne, wato inda Sheikh Idris yake, ya faɗa cewa abin da zai faru a gurin muƙabalar shine za a titsiye Sheikh Idris ne akan cewa ya kawo wani magabaci ko sahabi ko tabi'i ko kuma wani babban malami wanda ya taɓa furta irin wannan kalmar akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi da Sheikh Idris ya ce a lokacin da za a yi wannan muƙabala ba zai yarda a sauka daga kan maudu'i ba, wato ba zai yarda a fita daga maudu'in da za a tattauna a kansa ba. Duk juyin da za a yi dole ne a tsaya akan wannan kalma da ake tuhumarsa, wadda ya ce baya buƙatar taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato akan wannan kalma ne kaɗai Sheikh Idris yake buƙata a yi wannan muƙabala.
Bari sun ambaci topic. Alhamdulillah, tunda sun ambaci topic, kaga ai ba zan yadda ba in aka ji a zama a je menene out of topic. A kansa da a tsaya. Tunda shi ne na faɗa.
Daga cikin malaman Izala akwai Sheikh Abdullah Usman Gadon Kaya, wanda ɗan jihar Kano ne. Ya gaya wa Sheikh Idris cewa kar ya je gurin wannan muƙabala, inda Sheikh Idris ya bashi amsa da cewa idan bai je ba to za a yi masa kallon maƙaryaci kuma matsoraci, don haka dole ne sai ya je. Sai dai kawai idan ya je ga abin ba na ilimi ba ne, na hayaniya ne, to ba zai zauna ba.
Shi ma Abdullah na Kano ya gaya mini, ya ce malam ana so a sa wasu yara su ma rashin kunya, bai kamata ma kai ka je ba. Sai na ce wallahi dan je, wallahi zan je. Saboda me? Ba zan ba da wata ƙofa ba, balle a ce ni ma Abdul Jabbar ne. An yi ta nema, an yi ta nema ya ƙi, to ni ga ni. Ko gane ba ne? Kuma wanda ake ce zai mun rashin kunyan da aka ambace shi, bai sai mun rashin kunya ba. Kun san abin da yasa bai isa ba? Ai akwai chairman na zaman, na kuma san shi. Shi in ya bashe mun rashin kunya, to shi da kansa ya kawo ƙarshen zaman. Don ya zato in ba ilimi ne da a tattauna ba, kaga ai ba bukatan kuma ai zaman. Al'umma na ta bani uzuri cewa ba ilimi ne aka zo a tattauna ba, hayaniya ce. To amma yanzu in ban je ba, ya ce ai malam ya gudu. Ai ina da ƙwaƙwalwa. Kawai mu abin da muke buƙata, Shi wanda zai alƙalancin ya ji tsoron Allah ya adalci. In kuma bai yi ba, Allah zai jarrabe shi, Allah zai kama mana shi. Amma ya adalci ya zama neutral, bai goyon bayan kowane ɓangare, shi kawai dalilai ne za a karanta ya ji, a ga waye mai dalili waye mara dalili, alhamdulillah abin da muke so kenan. Amma in ya karkata ga wani ɓangare, wallahi Allah zai kama shi. Sai muna masa nasiha. Na san wanda zai jagoranci abun, amma gaya mun shi, amma ba dan gaya muku shi ba, kun je kwa ji shi. Amma dai ji tsoron Allah ya yi adalci. Mu ba mu ce goyi bayan mu ba, ai ba goyon baya ba ne, hujja ne da dalili. Awa kuma abin da aka zarge ni ɗaya ne dama, ɗaya ne, topic ɗaya ne, kowa ya ji. Ka ce har manzon Allah baka neman taimakonsa, bakinta kenan. Cewa in zo in kare kaina, na amsa zan zo in kare kaina, wannan ƙarin bayani na yi clarification, to zan zo na yi.
To a takaicen takaicewa dai, wannan muƙabala ta yi kama da muƙabalar da za a ce tsakanin Izala da Tijjaniya, domin ko kusan gaba ɗaya malaman Izala suna goyon bayan Sheikh Idris, kamar yadda su kuma malaman Tijjaniya ba sa goyon bayansa. To yau dai Juma'a kuma gobe ne Asabar, wato gobe za a yi wannan zama. Da fatan Allah ya sa zaman ya zama alkhairi ga dukkan musulman duniya baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace, kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.